Yaɗa labarai na Najeriya suka fito da rahoto ko kuma da labaran cewa hukumar sojoji, wato na DIA, wato Defense Intelligence Agency, ta kama wasu sojoji su 16 wanda ake zargin suna yunkurin kifar da wannan gwamnati mai ci, a inda tuni an kama su, suna ana bincike a kansu. A waɗannan kafafen yada labarai da suka yada wannan labari a yau, akwai ita Sahara Reporters, akwai ita Nairaland, wanda ke fitattun kafafen yada labarai ne a Nigeria, akwai kuma Politics Nigeria, su ma ita ma fitacciya ce wacce ke sun kware wajen investigative journalism, wato bincike na jarida na kwakwam, don binciko da wasu abubuwa da ya shiga sarƙaƙiya ko kuma something like that, inda suka kowannensu ya kawo rahoto akan wannan abu na cewa ita hukumar DIA, wato Defense Intelligence Agency, sun kama sojoji guda 16, wasunsu captain, wasunsu major, wasunsu brigadier, wasunsu brigadier general, a inda tuni a nan suna under investigation, ana binciken su, wanda ke tuntuni ake da wato bayanan sirrin cewa suna ana haɗa plan ɗin da za a yi kifar da wannan gwamnati mai ci na yanzu, wato gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu, a inda akwai a bisa bincike da aka yi an gano cewa an so a yunkurin wannan wato juyin mulki din ne a ranar 1st October, wato ranar 1 ga watan October, a ranar da Najeriya take wato bikin na samun yanci wanda ta samu tun 1960, wanda ke duk shekara tana wannan celebration din, a inda an lura an yi cancel din wannan celebration din, wato wannan Independence Day parade da ake yi wato a nan Abuja. So bisa ga information din da su waɗannan kafafen yaɗa labarai suka samo, sun ce dalilin da ya sa kenan aka cancel din wannan wato Independence Day parade, saboda wannan yunkuri ana son idan wato a lokacin idan shugaban kasa ya zo wurin, a lokacin za su kaddamar da abin da suke so su kaddamar a wannan lokaci. Duk da ita hukumar wato sojoji na DIA, wato a bisa kakakinta shi wato Brigadier General Tukur Gusau, ya fito ya faɗi dalilin da ya sa aka kama wannan sojoji. Wannan dalili bai da nasaba da wani yunkurin juyin mulki, bai da nasaba da wani yunkurin coup. A inda ya fito ya bayanai, ya ce wannan kama sun da aka yi ne yana da nasaba ne da wato abubuwa da ya shafi wato rashin da'a a soja da kuma wato corruption da sauransu. Kun san su sojoji sun ƙi jinin rashin da'a, ba sa son rashin da'a. Akan rashin da'a sai ka shiga matsala, shi suke cewa insubordination, indiscipline da sauransu. To a bisa su kakakin wato Defense Intelligence Agency na Nigeria kenan, shi General wato Tukur Gusau, a inda ya ce dalilin da sake na aka kama su, kuma ana wato ana ci gaba da wato tuhumansu da wannan laifuffuka da suka yi na rashin da'a, wato indiscipline da kuma insubordination da kuma corruption da sauransu. Amma ita musamman ita Sahara Reporters ta ce ta samu bayanai daga cikin wato ita circle ɗin wato sojojin da cewa ga dalili da yasa a kama su, wato tuntuni su ake da wannan plan ɗin wanda aka so a aiwatar da plan ɗin a ranar 1 ga watan Oktoba, a inda shi shugaban ƙasa zai zo wurin, a inda za su taking over a wato gwamnatin wannan gwamnatin, a sa gwamnatin soja, a inda aka bankaɗo wannan bayanan sirri, aka suka bazama wajen binciko a suwaye suke da hannu a cikin wannan plan ɗin wannan juyin mulki ɗin, a inda aka gano waɗannan sojoji guda 16 wanda tuni an kama su, kuma suna can suna fuskantar wato bincike mai tsanani. Wato duk da ita su wannan kafafen yaɗa labarai, su Sahara Reporters, su Nairaland, su Politics Nigeria da kuma sauran wato kafafe na sada zumunta irin su YouTube, irin su Facebook da sauransu, duk an ɗau wannan labari ya fara yaɗuwa. To su kafafen yada sun maintaining wannan bayanan da suka samu Bayanan sirri ne suka samu, wanda suka samu daga cikin gidan sojojin. Amma su kuma sojoji a hukumance sun ce wannan kame din bai da nasaba da wani juyin mulki, babu wani alaman haka, babu komai. Abin da kawai ke faruwa shine batu ne na cin hanci da rashawa, batu ne na rashin da'a da rashin ladabi na wasu sojoji wanda aka kama su don su fuskanci hukunci da sauransu. To, wani abubuwa da suke faruwa kenan. A juyin mulki a Najeriya ba sabon abu bane. A tarihin Najeriya, tun da aka ta samu yancin kai, an yi juyin mulki sau biyar wanda aka yi successful juyin mulki, wanda aka ci nasara sau biyar, wanda ke duk mun san su, wanda suka da tarihin juyin mulki a Najeriya. Akwai kuma juyin mulki da aka yi wanda ba a ci nasara ba, wanda aka kama wanda ba su ci nasaran ba, wanda ke duk mun sani a tarihin juyin mulki ko kuma a dokan juyin mulki, idan ka ci nasara shikenan ka tsira. In baka ci nasara ba kuma aka kama ka, a dama hukuncin shine kai ka riga ka san hukuncin. Duk wanda zai embarking a juyin mulki dama ya san da wannan. To, a yawanci juyin mulki shine amfani da ƙarfin soja, wato coup kenan, military coup, amfani da ƙarfin soja wajen kifar da wata gwamnati mai ci. A gwamnatin tana iya zama gwamnatin farar hula, tana kuma iya zama gwamnatin wato soja. So wanda ke su sojoji za su yi amfani da damansu na ƙarfin bindiga don su kifar da wannan gwamnati mai ci don wasu dalilai daban-daban wanda sun ƙunshi wato ko a samu issue na corruption, ana zargin wannan gwamnati mai ci tana corruption, ko ana zargin wannan gwamnati mai ci din akwai matsala na tattalin arziki, akwai matsaloli daban-daban. To, su sojoji suna shigowa ne don su yi mulki, don kuma su kawo doka da oda, ko kuma su kawo kaman an samu juyin mulki da aka yi a Najeriya daban-daban, wanda kaman shi lokacin Shagari an mai juyin mulki, su Janar Buhari suka mai juyin mulki. A lokacin sun kawo dalilansu, akwai corruption, wato cin hanci da rashawa ta tabaibaye gwamnatin Najeriya a wani lokaci, suka kifar da wannan gwamnatin. So haka akwai coup a Afirka kuma ba wani sabon abu ne. Mun ga coup da aka yi a wurare daban-daban irin su Burkina Faso, wanda ya hau kan mulki, an ga abubuwa da ya faɗa na dalilin da ya sa ya yi wannan coup ɗin, wanda ke duk akwai dalilai da abin. Duk da dai ita coup, mulki na soja, mulki ne wanda yake ba a san sa a duniya, an fi son a yi mulkin democracy da sauransu, amma sojoji sukan wannan kutse din don su kawo gyara ko something like that. To, wannan abu da ya faru kenan daga jiya zuwa yau, safiyan yau, inda labarai ya suka fara yaɗuwa na cewa akwai yunkurin a yi mulki a Najeriya, amma an ruguza wannan yunkuri, a inda tuni an kakkama wanda suka yi wannan yunkuri. A abin da duk da kamar da na ce, a hukumance su hukumar sojoji sun fito sun ce babu kanshin gaskiya wannan magana, a magana ne nasu na internal problem nasu na insubordination da wato indiscipline da wato promotion problem, wanda ke kowa ya sani. Ita kuma sojoji tana da ita nata irin kotu wanda take handling issues nata, saboda ita su sojoji ne ba civilian ba, akwai abin da suke cewa court martial da sauransu. To, a wannan abubuwa kenan da suka faru a wannan safiya, wanda su waɗannan kafafen yada labarai na Sahara Reporters, Nairaland da Politics Nigeria da sauransu wanda suka riƙa yada.